أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi, bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana kuma wannan lokaci da za mu gabatar da wata 'yar faɗakarwa dangane da abin da ya shafi kwanakin nan da za su zo na guda 10, wato ashra min Zulhijji, kwanakin nan guda 10 na farkon watan Zulhijja. A wannan kwanaki suna da falala kamar yadda addininmu na musulunci ya tabbatar mana da haka, saboda na farko Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da wa'annan ranaku. Lallai kuwa mun san cewa Allah baya rantsewa da abin da yake ba shi da girma a gunsa, bal yana rantsewa da abin da yake mai girma a gunsa. Shi yasa ya ce bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr. Allah ya ce na rantse da alfajir kuma na rantse da darare guda 10. Wato malamai na tafsiri da malamai na fikihu da jullun malamai, ingantattun malamai sun tafi akan cewa wannan darare guda 10 da Allah ya ambata a wannan aya ta suratul fajri ba wasu darare ba ne face sai waɗannan darare guda 10 na farkon watan Zulhijja. Haka na ɗaya daga cikin falala ta wannan ranaku guda 10. Allah maɗaukakin sarki ya sanya su sun zama su ne mafificin ranaku. Dalili kuwa malamai suka ce saboda a cikinsu ne Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanci ranar Arfa, wacce rana ce mai girma, wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake kankare zunuban bayi da kusakuransu, kuma Allah maɗaukakin sarki yake ‘yanta mutane ga barin shiga wuta. Allah subhanahu wa ta'ala isa muna daga cikin waɗanda yake ‘yanta ga barin shiga wuta a ranar Arfa. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na a cikin wannan ranaku ne ake samun rana ta yanka, mai ma'ana ranar 10 ga sallah wacce ake yin idi a cikinta. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi mahimmanci na wa'annan ranaku, inda ya ce inna azamal ayyami inda Allah tabaraka wa ta'ala yawmun nahri. Mafi girman ranakuri a gurin Allah subhanahu wa ta'ala shine ranar da ake yanka, wato ranar suka, ranar babbar sallah, ran da ake yanka abin yankawa ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azarta shi da abin da zai yanka. Haka na malamai suka sake cewa yana ɗaya daga cikin mahimman wa'annan ranaku guda 10 a gurin Allah subhanahu wa ta'ala da gurinmu mu ma al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine saboda a wa'annan ranakun ne ake tsayar da aikin hajji, wanda ɗaya ne daga cikin shika-shikai na addinin musulunci. A cikin wa'annan ranaku ake yin wannan aiki na aikin hajji. Haka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shaida ga waɗannan ranaku inda yake cewa ma min ayyamin, babu wasu ranaku a azamu inda Allahi, mafi soyuwa a gurin Allah maɗaukakin sarki, wala habbu ilaihi, kuma mafi soyuwa izuwa a gare shi, min al'amali fihinna, da za a aiki a cikin waɗannan ranakun, min hazil ayyam al'ashr, daga waɗannan kwanaki guda 10. Saboda haka tunda ya fara zuwa mana da girmansu a gun Allah da kuma su ne mafi soyuwar ranaku a gurin Allah subhanahu wata'ala, sai ce to me zami? Sai ce fa aksuru fihinna, ku yawaita a cikin waɗannan ranaku min at-tahlili, daga hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah, at-takbir, da kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, at-tahmid, da yawan godiya ga Allah subhanahu wata'ala, shine alhamdulillahi, alhamdulillahi, a wayannan ranaku masu falala, masu girma, masu albarka. Kamar yadda wasu malamai suka faɗa cewa wayannan ranakun ma guda 10 na farkon watan Ramadan sun fi ranaku guda 10 na ƙarshen Ramadan. Suka ce amma dararen Ramadan guda 10 na ƙarshe su kuma sun fi wa'annan dararen wa'annan ranaku na farkon watan shahru a Zulhijja. Kaga akwai bambanci kenan. Wannan ranakun ne suka fi wa'ancan daraja. Na Ramadan kuma dararen ne suka fi na Zulhijja daraja. Abinda wasu malaman suka faɗa kenan. Wannan shine falalar wa'annan ranaku a takaicen takaicewa. Sai kuma shin yaya falalar aiki a cikin wa'annan ranaku yake? Nan mun ji daga gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, mun ji daga gurin Rabbul Izza wanda ya rabi wayannan darare guda 10 kuma ya rantsuwa da su. To kai ka tabbata ku duk abin da Allah ya rantse da shi, wannan abin mai girma ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana ɗaya daga cikin falala ta aiki nagari a irin wayannan ranakun faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi da yake cewa babu wani aiki da mutum zai yi a cikin wani ranaku fiye da wannan aiki a cikin irin waɗannan ranaku na wannan wata na Zulhijja, wayannan kwanaki. Har ya ce sahabbai suka ce ko da jihadi ya ma'aikin Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko da jihadi ne ba zai daidai da irin wannan aiki na wayannan ranaku guda 10 ba. Haka na hadisin da Abdullahi dan Abbas ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min amalin, babu wani aiki azka inda Allahi, mafi tsarkakuwa a gurin Allah Maɗaukakin sarki, wala a'azama ajran, ko kuma wani aiki da ya fi lada, min khairin ya amaluhu fi ashar al-adha, wato daga wani aiki da mutum ya aikata shi a kwanakin nan guda 10 na watan babbar sallah, wato na watan Zulhijja. Kaga wannan shi ma lallai yana nuna mana falalar aikace-aikace na aikin alkhairi a cikin wannan wata wanda yake mai girma, kuma bil akhas kwanakin nan guda 10 na farko na watan Zulhijja shine na farko na watan babbar sallah a gurin Bahaushe. To akwai abin da malamai suka faɗa cewa ibadan da aka fi so a aikata su a cikin irin waɗannan ranaku guda 10 na Zulhijja, na farko shine suka ce abin da aka fi so ka da aikin hajji ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba wa iko na zuwa, ko kuma mutum ya umara, kamar yadda wasu in sun je za ka ga sun yi tamattu'i, sun haɗa aikin hajji da kuma aikin umra, ko kuma su yi kirani, shi ma su haɗa aikin hajji da aikin umra, ko kuma su yi ifradi shi kaɗai kenan aikin haji. Sannan bayan sun gama aikin haji, sannan kuma su zo su je Masjid Aisha Tan'im kenan, su je su ɗauko niyya ta umara nan ma su yi. To wannan shine mafi ficin aiki da aka fi so mutum ya aikata shi, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umratu ila al'umra, yin umra zuwa wata umrar, kafaratul lima bainahuma, kafara ne abin da yake tsakaninsu. A ce ba na kayi umra, shekara mai zuwa ka sake, to Allah ya gafarta maka abin da yake tsakanin wannan ta farko da wacce ta zo a gaba. Wal hajjul mabrur laysa lahu jaza'an illa aljanna. Shi kuma kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, hajji wanda yake kubutacce ga barin dukkanin aikata wani abu wanda ba daidai ba a cikinsa, laysa lahu jaza'un illa aljanna, ba shi da sakamako face sai aljanna. To wannan shi aka fi so in mutum yana da dama a wayannan kwanaki ya ajiye farilla ta aikin hajji da kuma aiki na umra. Allah ka azurta mu da yin haka. Daga ciki suka ce akwai taka barbari, wato kabbarori, kamar yadda muka faɗa a baya, ana son a yawaita su, da kuma hamdala, godiya ga Allah subhanahu wata'ala, da hailala, la ilaha illallah, da kowane nau'i na zikiri, da salatun manzon Allah sallallahu alaihi sallama, da dukkanin wani abu da mutum in yayi shi zai samu kusantuwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi ma Abu ne mai kyau da ake so a yawaita yinsa. Haka na kamar yadda malamai suka sake faɗi, abu na gaba shine yin azumi tun daga ranar 1 ga watan Zulhijja har zuwa ranar 9 ga watan Zulhijja. Kuma wannan an fi keɓantarsa da azumi na ranar Arfa saboda faɗin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce: "Siyamu yawm Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata lati qablaha wa sanata lati ba'daha." Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa azumi na ranar Arfa na ƙauna ga Allah subhanahu wa ta'ala ikankare zunubin da mutum ya aikata ba kafin yi wannan azumin da kuma bayan ya yi. Kaga shi ma ɗuli sana kenan, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Shi yasa za ga wasu, tunda an ce aikin alheri ake so a yi ta aikatawa a cikin wannan kwanaki guda 10, sai ga masu saboda ƙoƙari sun ɗauki azumin tun daga farkon rana ta Ramadan ta a Zulhijja, ba za su dire ba sai ana gobe sallah, bi ma'ana sai ran daren sallah bayan sun azumci azumin ranar Arfa. Kamar yadda kuma aka karɓo daga Sayyida Hafsa, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yasumu tis'a Zulhijja, yana azumtar ranaku guda 9 na Zulhijja, wa yawma Ashura, kuma yana azumtar azumin ranar Ashura, wa salasata ayyamin min kulli shaharin, kuma yana azumtar ranaku guda 3 daga kowane wata, 12 ga wata, 13 ga wata, 14, 13 ga wata, 14 ga wata, 12 ga wata, amma watan Musulunci, ba watan Januwari zuwa Disamba ba, kowane wata. Saboda haka shi yasa yanzu jama'a da yawa suka sunnanta wa kansu azumtar waɗannan ranaku saboda samun wannan falala da abin da yake cikinta. Abu na gaba shine kusantuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkanin aiki. Yin sallah ne, addu'o'i ne, umarni ne da aikin alheri, hani ne da barin mummunan aiki. Dukkanin waɗannan ana so mutum ya riƙa aikata su, yawaita aikata su a wannan kwanaki guda 10. Abu na gaba shine suka ce yin layya ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sarewa don koyi ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanka raƙuma a raguna guda biyu, ɗaya nasa shi da iyalinsa, ɗaya kuma yi wa al'umman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi isa ko da mutum Allah bai hore masa ya rasa masa abin da zai layya ba, to babu laifi ya kwantar da hankalinsa saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa. Abu na gaba shine kwaɗaitarwa a bisa yin sallah ta idi. Amma musamman sallan nan ta babbar idi sai ga ta sha bamban da sallar ƙaramar sallah. Sallar ƙaramar sallah sai ga jama'a suna ƙoƙarin a tafi saboda an gama wani babban al'amari shine na azumi, to kowa burinsa washe garin ta yi a tafi aje a ba da wannan sallar ta idi. Amma wannan sai ga kuma mafi yawan jama'a wasu da ciki da yawa sun shagala gurin kallon raƙuma, kallon shanu, kallon raguna ko hidima da ta shafi wa'annan abubuwan. Sai ka ga an yi watsi da ita. To kuma sunna ce babba daga cikin sunnonin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau lallai mutum ya yi ƙoƙari ya zama ya same ta. Ka duba ka gani wasu masu ƙoƙari saboda kwaɗayinsu a bisa su samu wannan sallar, ana cewa alfijir ya ɓullo suna yin sallah a Muzdalifa. Waɗanda suka je aikin haji kenan, za ga sun yi sauri. Sallar idi a irin waɗannan ƙasashen da ƙasashen Laraba ana yin ta ne ƙarfe 6, nan da rana ta fito da minti 30 za ka ga sun tada sallar idi. Amma ka duba nisan Muzdalifa zuwa Makka, amma wallahi haka za ka ga wasu sun yi ƙoƙari sun zo sun samu sallar idi saboda ganin mahimmancinta da kuma arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala yake azarta waɗanda suka rabauta da ita. Saboda haka yana da kyau ya zama ana ƙoƙarin kwatantawa don ya zama samu falala.
Ta wannan sallah ta Idi. Sannan kuma abu na gaba, sai malamai suka ce yin aikin alkhairi kowane iri ne, na daga sadaka, karatun Alkur'ani, girmama baƙi, ziyartar 'yan uwa a irin wannan ranar abu ne wanda yake mai kyau don ya zama al'umma ta rabauta da ranar kuma ta rabauta da alkhairan da suke cikin wannan rana. 'Yan uwa, a ƙarshe ne mana nasiha mu yawaita aikin alkhairi a cikin waɗannan ranaku guda 10, kamar yadda muke dage dantse, kamar yadda kuma annabinmu sallallahu alaihi wasallam yake dage dantse yayin da aka shiga goman ƙarshe ta Ramadan. To haka mu ma muke dage dantse kuma mu sake dagewa a yayin da muka fara shiga farkon rana da aka ce ita ce ranar farko ta watan Zulhijja, don mu dace da albarkatai da alkhairai da suke cikin waɗannan ranaku guda 10. Allah ya sa mu shiga a sa'a, alkhairan da suke ciki Allah ya sada mu da su, abin ƙi da yake ciki Allah ya nisantar da shi gabarinmu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kowa Allah subhanahu wa ta'ala ya azarta shi da lafiya da arziki da wadata, a samu kowa ya yanka albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.